Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Goron Safiya wanda muke kawo muku a duk mako tare da ni Rahima Sale Abba da abokin aiki na
Misbahu Abubakar. Masu kallon mu, kamar yadda muke kawo muku wannan shiri a duk ranar Asabar da safe, kamar yadda kuka sani, mukan kawo muku rahotanni ta ɓangare daban-daban. Gashi Allah ya nufe mu yau ma mu ƙara kawo muku wani rahotannin domin kawo muku tsaraba wadda ni na ɗauko da kuma wadda Rahima Sale Abba ta ɗauko a nan cikin jihar Kano a tarayyar Najeriya. To masu kallon mu, rahoto na farko ba za mu ƙasa a gwiwa ba. Tattaki da ziyara da wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ya kawo a jihar Kano a sansanin ofishin mai ba gwamnan Kano shawara, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine babban mai bashi shawara akan harkokin yaɗa labaru da al'amuran yau da kullum, wanda muka kawo mashi ziyara da kuma neman dama ta wato ko neman izini na buɗe sansanin hedikwatar mu a nan jihar Kano, wanda kuma ake kira da Alhaji Gidado Ahmed Shettima. Wani babban ɗan siyasa ne, babban ma'aikacin jarida, kuma shugaba ga aikin jarida. To a jama'a, sai ku biyo mu domin ganin wannan rahoto, ko kuma in ce goro na wannan rana, domin ku ga yadda ita wannan tasha ta kawo wannan ziyara a Tsagwayan domin ganin komi za a tattauna a wannan ofishi.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce. Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Mun kawo ziyara ne a wurinka don neman dama ko izini na wasu abubuwa wayanda ku shugabanni ne musamman a nan jihar Kano, kuma hakika taka rawar da kuke yi bisa ga yadda kuke gudanar da ayyukanku a wannan gidan TV yana gani, kuma wasu movement na wannan gwamnati wannan gidan talabijin yana tare da shi, kuma ana hulɗa yadda ta kamata bakin gwargwado. Kusan sai dai inda ba a rasa ba can da can, inda ai inda an ce in dambu ya yawa.
Gaskiya ne, ba ya jin mai.
So hakika a ziyarar da muka kawo don mu kawo gaisuwa a wannan ofishi naka, sannan kuma mu jaddada bayananmu wanda yake da ƙuduri ne a wurinmu wanda ya kamata mu gaya ma maku ku shugabanni na wannan gari. Na farko, a nan jihar Kano muke so mu asasa sansanin hedikwatan mu ta Hausa Bakwai TV wadda ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ma wasu makwabtan ƙasashenmu na Afirka. Muna so a Najeriya nan ne ya zama wato matushiya, babbar cibiya, saboda idan muka diba a Najeriya, musamman a nan arewa dai, babu kamar jihar Kano. Sannan wannan abu tashar gaba ɗaya sunan Hausa ne, kaga ba ma yi ta Lagos ba, ba ma je Abuja mu yi ta ba, kaga kila ba ta yi tasiri ba. Mu zo tsakiyar arewa, ina ne center of arewa? Sai muka diba muka ga Kano ce. Ita ce.
Hausa bayan ta Kano ake.
Gaskiya ne.
Kusa da ita ce Hausa.
Masha Allah.
To a hakika wannan abu shi ya kawo mu, sannan kuma muna neman wata dama daga ita wannan gwamnati, duk da kai mai kula ne akan harkokin yada labarai ta fuskar ba gwamna shawara. So muka gama biyo ta hannunka, kila abin ya mana sauƙi idan aka bi mana, gwamnati ta san da mu, sannan kuma duk wasu tsare-tsare wanda ya kamata mu bi da za a ba mu shawara, wanda mu za mu kafa sansanin hedikwata a nan, sai a ba mu shi. Sannan wasu muradun gwamnati wanda take da su bisa ga harkar media, sai a gaya mana shi, sannan kuma mu bi sharaɗan da ya dace.
Gaskiya ne.
Wannan shine ya kawo mu. Sannan akwai Takarda da muka anso daga can babbar cibiyarmu ya zuwa wannan ofishi naka.
Masha Allah.
An ce tafiya Maganin gari mai nisa ce.
To, masha Allah.
Asalin gona ya al'umma.
Na farko, mu baƙi ne a garin Kano, sannan kuma ma'aikatanmu yawancinsu da 'yan jihar Kano ne. Sannan hakika yanzu za mu zauna tare da ma'aikatanmu na Kano mu ci gaba da gudanar da ayyuka. Sannan duk wani abu da zai kawo wani tarnaƙi kan aikinmu, za mu guje shi ta hanyar da ya dace. Sannan abin da zai kawo ci gaban ƙasa gaba ɗaya da ma wannan lahiya ta Najeriya gaba ɗaya da ita jihar Kano, to za mu ba da ƙoƙari wajen kawo shi domin al'umma su ci gaba. Ita wannan media ita tana tafe da al'umma da dama, musamman a wannan yanki na Kano. Akwai marketers ɗin, wannan yana ɗaya daga cikin wakilan marketers wanda ke rotation wajen gudanar da harkoki na kasuwanci a wannan tasha. Su kusan su 20 ne su kansu, kuma duk matasa ne, mazansu da matansu, kuma dukansu 'yan asalin jihar Kano ne.
Alhamdulillah.
Na'am. Sannan a fannin masu shirye-shirye, ga wakiliya nan ɗaya daga ciki waɗanda suke gudanar da shirye-shirye, su kansu mata ne. Muna da mata guda takwas waɗanda ke gudanar da shirye-shirye. Muna da mata maza 'yan asalin jihar Kano guda shida. Su kaga idan aka ce kamfani ko kuma wata madogara mai zaman kanta ta zo ta rage wa gwamnati irin wannan, hakika kila a yi haɗin gwiwa da ita ko kuma a kama mata domin ta cimma gaci abin da take so ta yi.
Gaskiya ne.
So wannan abu shi ya kawo mu da neman izini. In Allah ya ba da iko aka duba kokenmu, so da fatan za a share mana hawayenmu.
Alhamdulillah. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko ina yi muku barka da zuwa, kuma insha Allah kamar yadda kuka sani, wato Kadimul Islama yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ya bawa kafafen yada labarai mahimmanci. Lokacin da aka zaɓe shi ma na farko da muka raka shi gidan Mambayya House, cewa shi zai iya ɗauko kwabansa da ya rage ya bayar don ɗan adawa ma ya masa adawa, domin ya yadda a nan ake za a iya samun wani abu wanda zai kawo gyara a gwamnatinsa. Kuma a lokacin ma ya fito da kalmar 'yan baki da kunu, ma'ana 'yan baki da kunu waɗanda suke magana ba su san akan me suke yi ba ba. To wannan ina so in tabbatar muku insha Allah wannan gidan TV mai albarka na Hausa Bakwai, wanda duk wanda yake Najeriya ko a duniya yanzu ya san da wannan gidan TV, kuma ana gudanar da shirye-shirye masu ma'ana wanda muna kallo da Fulatanci. Musamman shi Kadimul Islama, na san duk wani shiri na Fulatanci ba zai bari ya wuce shi ba. Saboda haka muna ganin kuma da wa'azi da ake sakawa na manyan malamai daban-daban, ga shirye-shirye waɗanda suka shafi gargajiya, ga harkar siyasa, ga harkar tallace-tallace na masana'antu. Wannan abu ne mai kyau, abun farin ciki ne. Kuma da duk ba mu da wannan. In za ka sa dish kowane iri ne, sai dai ka kalli ƙasashen waje, amma babu wani gidan TV da ake kalmar Hausa. Yau sun yawaita, gashi ana ta samun ci gaba ne. Kuma Hausa nan in ka duba yanzu a duniya tana daga cikin yaren da ake amfani da shi, domin ka tafi Saudiya, idan da Saudiya abinda suke amfani da shi Larabci kawai, yanzu aka wayi gari idan aka rubuta ma da Larabci, za a rubuta ma da Turanci, to na uku Hausa ne, za a ga da Hausa za a rubuta. Domin Hausar duniya ce in ka duba, kamar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Afirka ta Tsakiya, ga su nan dai, Gabon, akwai ƙasashe da dama a duniya waɗanda yake sun mamaye Hausa. Duk wanda ka gani za a gan shi, da wuya ka ga in dai baki ne sai ga yana jin Hausan nan. To Hausa ta yi tasiri, saboda haka ta cancanta Hausa a yi mata koma menene. Ya cancanta a ƙara buɗe gurare irin wannan.
Kuma insha Allah wannan koke naku da kuka zo da shi, in Allah yadda zai karɓu, kusan ma ya karɓu, don ni ina ji a jikina ya karɓu, domin akwai shugabana wajen aiki, shine kwamishinan yaɗa labarai, Kwamar Muhammad Garba. Kafin kai wa wannan gwamna wannan takarda kai tsaye, sai na je wajensa, domin duk abin da ya taso, wani lokacin akwai abubuwan da ba za ka yi tsawo ya wuce kanka ba. Duk da a ofishin gwamna nake kai tsaye, kai tsaye nake hudda da gwamna, to akwai abubuwan da kuma sai ka koma, don lokacin da aka shigo gwamnati, kafin zama shi kwamishinan yaɗa labarai, a bakin gwamna na fara saninsa. Gwamna ya ce akwai wani wani za ku yi aiki da shi. Haka shi ma kafin ya sani, gwamna ya ce akwai wani za ku yi aiki da shi. Saboda haka kaga akwai kyakkyawar fahimta da kyakkyawar alaka. Saboda haka muna da fahimtar juna, shi ya fahimce mu, mu mun fahimce shi. Kuma shi dama ƙwararre ne a wannan ɓangaren. Mu karambani ne ya kai mu rediyo lokacin da yawa yanayi yayi yanayi ake shiga rediyo, wani ya suka, wani ya adawa, mu ma muka kai kanmu. Shi kuwa dama ma'aikacin jarida ne, domin ya riƙe ƙungiyar 'yan jaridu ma ta ƙasa ma baki ɗaya. Saboda haka alhamdulillah muna jin daɗin aiki da shi. Kuma insha Allah ina tabbatar muku zan yi waya da shi, kuma a satin nan daga Monday zan je ofis ɗinsa in same shi, mu zauna da shi mu tattauna. Kuma na yi imanin abubuwan za su karɓu, za a samu nasara, za a samu wannan abu da ake buƙata na wajen zama wanda za a haɗu. Kuma Kano ita ce cibiyar komai, cibiyar siyasa ce, domin ana aka yi Malam Aminu Kano. Cibiyar kasuwanci ne, a nan muke da Aminu Ɗantata, a yanzu a nan muke da Dangote, muke da Abdulsamadu. Duk wani abu da ake amfani da shi yau a arewacin Najeriya ko a kusan duniya, tunda mun yi nisa sosai, za ga waɗannan bayin Allah suna da rawar da suke takawa wajen kowane gida sai an yi amfani da kayansu. Saboda haka a ɓangaren malamai haka muka shahara. A nan muka yi su ma Nasiru Kabara, su Malam Isa Waziri, su Sheikh Ishaq Rabiu, duk Allah ji kansu da gafara, wanda sun yi shura, duk duniya ta san su wajen ɓangaren addini. Kuma Kano garin waliyan Allah ne, wanda a da in banda gurɓacewar duniya, in abu ya to mutum ɗaya a Kano zai ɗaga hannu ya addu'a ka ga abun ya kauce, an neme shi an rasa. Saboda haka muna yi muku maraba a madadin Kadimul Islama, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da wannan ƙuduri naku kyakkyawa da yadda kuka zaɓi jihar Kano ta zama ita ce wato ginshiki, ko kuma ita ce wato wadda za ta zama babban mai masaukin baki na wannan kafar sadarwa, domin ci gaba da yada wato abubuwa na alheri wanda suka shafi al'ada, addini, kasuwanci, siyasa. Tunda Kano ita gidan komai ce, kamar yadda na gaya muku. In Allah yadda ba za ku same mu a masu gajiyawa ko kasawa akan abin da kuka nema ba. Kadimul Islama wani lokacin ma wallahi Allah Allah yake irin waɗannan abubuwan su taso, kuma ba wai don muna aiki da shi ba. Kadimul Islama shi kaɗai ne gwamnan da zai wuce ga ana zaman makoki a fakin, ya ce a tsaya a yi wa mamaci addu'a. Kuma mu kanmu da muke aiki da shi, duk ƙanƙantarka, kai wadda take kusa da gidan gwamnati ma baya tana girka abinci, mijinta ya mutu, Gwamna Ganduje ya ce a je a zauna zaman makoki. In dai aka gaya masa, in dai ya ji, mutum ne mai mu'amala, mutum ne mai kyautata mu'amala, dattijo ne. Kuma a jihar Kano tun da ake gwamnoni ba mu taɓa yin gwamna mai shekarunsa ba, ba mu taɓa yin gwamna mai iliminsa ba. Tun da aikin gwamnati ne sai da ya kure kai permanent secretary. Saboda haka ga shekaru, ga ilimi, ga haƙuri. Idan ka je ofis ɗinsa, kana zuwa zai miƙe ya tare ka, ya maka lale marhaban. Saboda haka mu ma mun koyi abubuwa da dama daga gare shi. Saboda haka muna muku fatan alheri.
Kuma in Allah da za ku samu Kano a yadda kuke tsammanin ta, za kuma a gudanar da ayyuka tare wanda nan gaba za ku ci gaba da ɗiban mutane, kuma 'yan jihar Kano ce. Kuma kanan nan tun da muka shigo, Kadimul Islamu yake ta ƙoƙari akan abun yi, abun yi, a nema wa matasa abun yi, a ba su tallafi, a ba su jari, a koya musu sana'a, duk ƙoƙarinsa. Ba don haka ba da yau duk musifin nan, Allah ya kiyaye, da suka taso, za ga in suka zo Kano ba sa yin tasiri. Matasa ba sa sauraron duk wani abu. Abin da suka sani, Kano gari ne na kasuwanci. Idan baka samu aiki ba, za ka nemi wani abun ka ci gaba da yi. To insha Allahu muna muku fatan alheri. Mun gode da wannan ziyara ta musamman.
To, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, a Dr. Abdullahi Sado wanda ke Jamhuriyar Kamaru, ni mai suna Musbahu Abubakar, a manajan shi a nan Najeriya da Nijar, na anshi wannan maganganu da kai da kuma niyyar sako zai isa a mai gida, ko kuma kamar ma gaban shi ake yi, inda gashi ana ɗaukar abin da ya kamata. Sannan a ƙudurinmu, bacin abin da muka gaya ma, akwai kamar shirin da za mu fara yi kan shiri na musamman ɗan nan wanda muka fara da ku. Mai gida ya ce a gaya muku a ci gaba da yin shi har illa masha Allah.
Alhamdulillah, muna godiya.
Ba kuma za a ci gaba da sa muku shi akai akai.
Alhamdulillah.
Dan mutane na buƙatar a wayar masu da kai ta fuskar abubuwa daban-daban.
Alhamdulillah.
Shirin ku yakan wayar da kan al'umma.
Gaskiya ne.
Yakan hiddo mutane cikin duhu, tunanin wani abu ya kau. So wannan babban nasara ce. Za mu ci gaba da yaɗa.
Kuma shi ma kwamishina zan abin nan, shi ba a je a yi da shi. Har shi gwamnan ma zan kai ku a je a yi, a ɗauke shi, a tattauna da shi a abin nan.
Gode, muna buƙatar.
Insha Allah.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce. Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
To masu kallon mu, kun ji shugaba uban ƙasa ko kuma uban jama'a Alhaji Gidado Ahmad Shettima yanda ya bada gudunmuwa, musamman ganin yanda gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ya kawo ziyara a wannan babban ofishi nashi a sansanin jihar Kano, Kanon mu ta Dabo Tumbin Giwa. To Hajiya Rahima, kin ga ziyara da muka kawo a ofishin mai ba gwamnan Kano shawara kan harkokin yada labaru da al'amuran yau da kullum. A gurguje, na ga kaman kina ɗan mimi da baki, ko kin zo da tsaraba ne zaki ba masu kallon mu?
A ni ko na taho da tsaraba.
To tsaraban me?
Na taho musu da tsaraba ne ta ɓangaren nishaɗi.
Ni na san ku mata ba ku ba da tsaraba komai sai casu.
A dama ai dama haka ne.
Ba dai waƙa ba ce.
A ku biyo ni dai za ku ga tsaraban da na kawo muku.
To jama'a, ku biyo mu mu gani me Rahima Sale Abba ta kawo domin ku kashe kwarkwata idon ku.
Abi duniya musu musu, abi duniya molo molo, taka duniya da hankali, saboda duniya da kwai mamaki.
Wayyo ni Allah gyara, wayyo ni Allah kara muna kaunarka, saboda duniya kai ne mai rayuwa, kai ne mai taimako, mai gani, mai ilimi, mai tausayi, kai ne mai karhi, mai iko, mun zo bakonci. Allah, Allah mai kariya, mai arzikin duniya, Allah mai rayuwa, mai masabbakin duniya, Allah. Wayyo Allah nawa ne.
Abi duniya musu musu,
Abita da hankali.
Abi duniya musu musu, abi duniya
Da dawowa masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙan da na kawo muku. Bara na ƙara miƙa ku ga abokin aiki na.
To ai ni baki bari na gama ɗan tattakawa ba. Ko da yake an ce ustazai ba su rawa.
A gaskiya amma dai ai za a ɗan kaɗa kai kaɗan kamar
Amma dai na ɗan kaɗa kai haka. Inda na san Laraba sukan ɗan yi waƙa amma ba a kiɗi.
A gaskiya ne, haka ne. Ai ka san sai ana ɗan ai ɗan motsa jiki ne ma, ba ma rawa za a iya cewa.
Na tuna To amma na ga abokan aikin mu su kansu ba su zo aka kashe wannan faifai ba.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, da fatan kun ƙara nishaɗantuwa da wannan waƙar da na kawo muku. Bara na ƙara miƙa ku ga abokin aiki na.
To ni dai kakku ce na cika ta da hankali. Don yau rahotanni na farko shine abun ban al'ajabi wanda muka yi, wanda muka kawo ziyara a ofishin mai ba gwamnan Kano shawara kan harkokin jarida. So amma yanzu kuma wani rahoto ne wanda muka karɓo daga hannun ƙungiyar wato 'yan kasuwa da ke wato jihar Katsina ta ɓangaren wato a garin Jibiya, wanda yake haɗi boda ne da ƙasar Nijar, wanda kuma su kansu mutanen da ke yankin Jibiya sukan koka, al'ummomi da dama ta ɓangare da dama sukan koka wajen ganin cewa an shiga tarnaƙi na ya za a yi, saboda ga dai an rufe boda, kuma ga kuma abubuwa suna ta ta'assara, ga 'yan ta'adda sun matsa ma garin, ga garin kuma ya ƙi zama lafiya, wanda ke cikin garin ma hankalin shi na tashi, ina ga wanda ke ƙauyuka. To ku kasance da mu domin ganin Abdulrazak da wannan rahoto. Abdulrazak Jibiya, idan ka shirya ka ba mu rahoton 'yan kasuwa ke jihar Katsina a yankin Jibiya domin mu ji menene kokensu musamman ga hukumomi da kuma ita gwamnatin tarayya.
Labarin zai zama ya saba wa bayanan hukumar kwastam da ke cewa ba a hana shiga da kayayyakin da ake samarwa a Najeriya zuwa Jibiya ba. Gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwa reshen ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya sun bayyana ire-iren ƙalubalen da suke fuskanta wajen jami'an tsaro, musamman kwastam, akan titin da ke zuwa Jibiya daga birnin Katsina. Masu sana'ar doya sun bayyana shiga da ita zuwa Jibiya tamkar shiga da yankakkun kawunan mutane.
Sunana Hafiz Allah Sarkin Doya. Ranar Asabar, Lahadi, Laraba, Alhamis, dukkan wanda zai taho da kaya daga Katsina zuwa Jibiya, ko bako ko ɗan gari, yana faɗa mana irin matsin da ake samu a kai, wanda akalla kowace mota idan babba ce ana kashe kuɗin da suka yi kusan 70,000, taya 12 da 10, taya shida ana kashe sama da 40,000, ko mai jefa ba karanci na ya kashe dubu goma sha wani abu da Katsina zuwa Jibiya. Don ko ga jiya a ranar Asabar, jiya kenan, a jiya Asabar mutane da su zo mun da ƙorafi akan haka, suka ce mu je mu yi magana akan tsananta masu da ake. Na ce in Allah da muna iya baki ƙoƙarin mu. Jibiya ba Nijar bace ba, Najeriya ce. Ita Jibiya Nijar ce da za a ci za ana ta kawo abinci, mutane su ake su ƙone su mutu, ko so ake babu wani abin yi, kowa ya koma halin ko kowa na jin haushin kowa. Ci gaban gari da kasuwanci da ake yi shi ke kawo har baka jin zahin wani ma. Amma mutum ya iya sai da saidawa, yana jari jari ya ƙare, yana kallon wasu wurare ana yi shi bai yi, ko kuma garin su bai. To me yake nema yi? Daji zai koma shi ma ya zama dan ta'adda, ko koma za a sai da komi na shi koma zero zero hu ma abu. To me zai riƙe iyalin shi? Saboda Allah mu tsakanin Allah mu a nan Jibiya da lokacin gaba an tsananta mana.
Sunana Alhaji Abdulkadir Haruna. Muna roƙo da ainihin shi gwamna Masari ya taimake mu, in za a kowane irin kaya na Jibiya su je tare bakin boda, kayan da za a tsallaka da shi a biya kuɗin ƙasa, amma nan ya kamata a tausayawa mutanen Jibiya. Na farko, guraren da suke noma ba su da kwanciyar hankali, kuma na biyu, kuɗin mai ko da yaushe yau ba a shawara da talaka, da an tashi dai a ce an ƙara kaza. Shi direba na ɗauko ma mota kamar 300,000, ya wayi gari an ƙara kuɗin mai, ya ce to yau fa 500,000 zan ɗauko ko 450,000. Haka kana tunanin ka sai abin da zaka samu 2,000, 3,000 a jiki, to wannan 2,000, 3,000 ta tafi a mota.
Sunana Abubakar Gimba Jibiya. Jami'an tsaro na hukumar kwastam suna tsawala mu tsawala, ban taɓa ganin irin ta ba, wadda dalilin wannan tsawalawa ke sa kayan masarufin mu da ake kawo wannan wurin abubuwan ya tashin gwamnan zabo ƙwarai, saboda irin abubuwan da ake biya. Jibiya dai mun san Najeriya ce kuma bakin boda ce.
Amma tsakanina da Allah, in daga Katsina zuwa Jibiya tamkar kamar an ɗauke mu ba mutanen Najeriya ba, kamar za mu fitar da kayan nan ne zuwa ƙasashen waje. Saboda haka da an ce Jibiya za a maganar sauƙi tsakaninmu da jami'an tsaro babu shi. Dalilin wannan abubuwa ne, abubuwan nan kasuwancin namu ke neman ya gurgunce. In ka san in bacin taimakon Allah da shi, Allah mai rahama ne mai jin kai, bakin da Allah buɗa bai hana shi abinci. Amma in ba dan haka ba, da kasuwanci a garin ma da gagare mu.
Sunana Sadiq Umar. In za mu taso tun daga Neja za a ɗauko kayanmu, ba za a iya kashe abin da ya kai darajar ₦5,000 ba ma ga mota. Amma domin Allah, daga yanzu nan da Katsina zuwa nan ma muna iya kashe ₦40,000 ga mota ɗaya. Ya kamata a ɗaga mu don Allah wannan abu a daina mu shi, a daina takura mu da yawa. Don abin da za ka samu ma a kayan sina yana tafiya a aikin hanya.
Sunana Ɗahir Sadu, mataimakin ciyaman ne na ƙungiyar 'yan doya Jibiya Local Government. Idan mun taho da kayan mu daga Neja, mun zo da sunan hanya, idan mun zo dole za mu tsaya nan bakin rawun Katsina, sai mun zo mun yi aikin hanya. Bayan mun yi takarda ta shigowa nan Jibiya, ma'ana za mu zo da kayan mu Jibiya Local Government, to sannan za mu biyo hanya kuma muna yin alheri a hanya har ya zuwa Jibiya, sannan mu sauke kayan mu Jibiya mu saida.
Su kuwa masu sana'ar saukewa da ɗora kayayyakin 'yan kasuwa a kan mota, wato 'yan dako, sun bayyana yadda zaman banza ya ƙara yalwatuwa a sakamakon taɓarɓarewar aikin nasu.
Sunana Alhaji Nura Mangal Jibiya, mataimakin sarkin dakon ƙaramar hukumar Jibiya, kuma treasurer na ƙungiyar leburori na jihar Katsina. Hakika mun samu ƙalubale kuma muna cikin ƙalubale, kuma ga al'umma muna cikin yanayi, kasuwanci ya lalace. Babu wani kasuwanci garin nan yanzu na a zo a gani. Kasuwar masara dai babu ita, sannan kasuwar waken nan babu, kasuwar aya da dabino babu. Hakika leburorin mu sun shiga cikin damuwa sosai da 'yan kasuwa. Wasu sun bar garin nan, wasu sun koma cikin Niger, wasu sun koma Lagos, wasu sun koma Abuja sakamakon wannan aiki da babu.
Umar Abdullahi nake. Mun fuskanci ƙalubale game da sabke kaya da loda, saboda yanzu a halin da ake ciki, masara idan za ta shigo nan Jibiya, yadda ka san kanun mutane za su shigo nan Jibiya. Muna fuskantar matsaloli tsakanin Katsina zuwa Jibiya na akan masara.
Sunana Shamsu Habibu Jibiya. Mun ɗauko ka daga koma ina ne muka zo jihar Katsina, musamman cikin garin mu Katsina, domin ita ce gida a gare mu. Muna biyan kuɗin kwastam, domin ni da kaina nake zuwa gidan kwastam yanko duty ₦50,000. Sannan bayan hakan mukan kashe ₦31,000, 30,000 ba ɗaya 30 akan abin da muke biyan kwastam daga Katsina zuwa Jibiya. Duk kwastam muna ba su ₦5,000, sannan mopol muna ba su 2,500, 2,000.
Lawali Ataka. Shekara 3 da ta wuce mu dai nan Jibiya, gaskiya in ba in wanda ya bar shekara 3 da ta wuce ya dawo Jibiya, yana iya mata kuka tsakanin Asabar da Lahadi. Dan saboda tsakanin Asabar da Lahadi a lokacin sai a loda mota ta 100 nan Jibiya, nan bakin area nan. Amma yanzu duka baka samun mota huɗu wadda za a loda Asabar da Lahadi. Mota huɗu cikin mota 100 an koma guda huɗu, hudun ma sai an kai ruwa rana sannan za a loda su.
Sunana Masa'uda Hamisu, Jibiya Local Government. Abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mai mata biyu ya koma da ɗaya, mai huɗu ya koma da biyu, mai shaguna ya koma da shago. Saboda bayan matsalolin da muke ciki na rayuwa na 'yan ta'adda, muna da kayayyakin da suke shigowa, aka kama bodan nan aka rihe.
Sunana Muhammad Abdulhamid Boda. Tsawon shekara 6 nan da ta aka kulle boda, tun da aka kulle bodan nan, akalla da leburorin ma Jibiya kawai za a samu 2,800. Bayan masu akwai masu shigowa daga ƙauyukan Jibiya da kewayenta, kai wasu har daga wata local government suke zuwa nan Jibiya su yi da kusa samu abin da za su kai ma iyalinsu. To yanzu ba wannan. Tun daga bakin da aka kulle boda, kasuwancin Jibiya ta barbare ya lalace har zuwa yanzu shekara 6 kenan. Yanzu dai zanne muke, akalla kana iya samun mutum yana da mata biyu da iyali, bai da ko kwabo, bai san hanyar da zai bi ba. Hanyar da ya sani kawai dako ne. Shi wannan dakon da kuma yake yanzu babu shi. Kaga a shi bai karya ba misali, sannan yana tunanin iyalin shi su ma ga su can ba su karya ba. So yanzu akalla cikin mutanen da ke gama mutum 2,800 ɗin nan, Akalla yanzu an yi gudu a samu mutum 200 ko 150 wanda muke zanne da su yanzu. Saura duk ba su nan, wasu suna cikin Nijar, wasu suna cikin Najeriya, wasu suna wajen Sokoto, wasu na Ile-Ife, wasu na Ilesha. Ga su nan dai duk leburorin nan babu su. Akalla yanzu nan in ka zo kana neman lebura, a haɗa ma lebura 100 ba ka samu. Da haka in kana son lebura 2000 yanzu nan cikin sakan 5 ana iya haɗa masu.
Haka zalika, masu sana'ar kayan gwanjo sun bayyana abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, tare da yin kira zuwa ga mahukunta akan su yi ruwa da tsaki domin magance matsalar da suke fuskanta.
Sunana Nasiru Garba. Wannan sana'a muna yin ta ne saboda mu kare mutuncin kanmu. Cikin mu akwai mai mata ɗaya, akwai mai mata biyu, har mai mata huɗu.
Sunana Kabiru Boda Jibiya. Na tahi da kaya zani ta yi Malumfashi. Na game da kwastan sun anshi wa'annan kayan, kuma sai na game da su wata kasuwa ana saida su.
Sunana Shadda da Garba Musa Mota Jibiya. Su wannan jami'an tsaro, domin Allah, suna ba da matsala kan wannan kayayyaki da muke saidawa. Na farko dai, kamar yadda shi sakatare da farko da zai bayani, idan aka samu wannan kaya ana samun wanduna da riguna. Wasu wani wandon idan ka gan shi kai ba za ka iya sa shi ba, kuma wata riga mutum ba zai iya sa ta ba, amma za mu sarrafa su saboda akwai ƙauyuka da ke cikin sassa na nan yankin ko jihar Katsina. Idan aka ɗan yanka wannan wando ko aka yanka wannan riga, akwai bayan Allah wa'anda ake zuwa a kaimawa, wa'anda su ba su da damar da za su zo su sai ma yaran sabbi, amma dan a samu sauƙi na rayuwa sai a je a kai musu kuma a saida musu cikin farashi mai sauƙi.
Sunana Ibrahim Abdullahi. Da mun ɗauko yaran mu za su tafi a kasuwar 'Yar Kutungu ko Caranci ko Mai Aduwa ko Dutsen Ma ko Funtuwa, sai ya zamana kwastan sun tare, za su shiga kasuwa, kwastan sun tare su, sun karɓe masa kaya. Kaddara kulli bai wuce naira 20,000, sai su karɓar masu 30,000, 40,000. Kalli yaran mu ma su yi ta asara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban kwastan Kanar Hamid Ali da shugaban 'yan sanda da ministan 'yan sanda, don Allah a taimake mu a ya tsawata ma jami'an nan na tsaro.
To, ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hausa Bakwai, daga Najeriya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri. Kun ji dai yadda al'ummomi da dama sukan koka a wannan yanki, wanda kuma gwamnati na ta yin bakin ƙoƙarinta, har yanzu abin ya cin matura. An ce dambu in yayi yawa baya jin mai, sai dai du'a'i da ni da kai da ke dole mu taya da addu'a domin a samu zaman lafiya, domin an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, in ji 'yan magana, ko ba haka aka ce ba? To da ka zama ɗan sarki a ɓanna ka zauna lafiya in dai ana tashin hankali. To masu kallon mu, ina ga ana gwada mana lokaci ya yi halin nasa, amma a nan za mu maida ku hannun wato Rahima Sale Abba domin mu ji ita kuma menene tsaraba ki ta ƙarshe.
To tsaraba ta ta ƙarshe dai a gurguje. Bara na jefa
Ko dai wajen 'yan Ethiopia za ki kai mu.
Ƙasashen mu na ƙetare.
Na san ke 'yan Kamar ce, mu kuma 'yan Najeriya ne.
A bara dai na jefa ku ƙasashen mu na ƙetare. To wannan dai tsaraban gaskiya na Fulani ne. Su ma eh mana, gara su ma su ɗan taka da mu ko.
Fulani? Ko da yake ana so a haɗa kai gaba ɗaya a zauna lafiya.
Ai yanzu an riga da an zama ɗaya tun da dai ana cewa Hausa Fulani.
Za dai a zama.
Ai yanzu ka an riga da an zama ɗaya.
To Fulani a zauna lafiya.
Soyayya ce silar da sannadi bai gane ba, ita kaɗai ce cutar da magani ba a samu ba.
Soyayya ce silar da sannadi bai gane ba, ita kaɗai ce cutar da magani ba samu ba.
So da wasa yake shiga cikin zuciya kwanta, zuciya ke shiga jini su zama sa makwabta. Yanin barci da
Sun zama 'yan ƙwaya. Kaga so ya sa mai kuɗi yana wanke tukunya. Naga sarki a gida rawaninsa bai ƙyale ba.
Abinka da so baya ƙyale yara ko tsofi, guragu da mai ido shi so har da makafi. Yau ga wasa ke fara yi tamkar tafi, yayo ƙarfi ko yan uwanka ba za su raba ba.
Shi so baya yiwuwa idan babu masoyi, baya bambance gwani ne kai ko kuma makoyi. Shi ne zai mai da makiyanka ya zama masoyi, ta jin daɗi kamar ba za ku rabe ba. A'a.
In surutai kake bida ka je nemo su da idan zance ya yawa akan taune ganda.
Ruwa cikin cokali zai ishi mai hankali wanka. In gishin kwado cikin ruwa ba zan ki fahimta ba.
Barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da shi da wannan waƙo da muka kawo muku. To a nan duka duka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, tare da ni Rahima Sale Abba da abokin aiki na
Misbahu Abubakar. To masu kallon mu, duka duka kamar yadda abokiyar aiki ta ce aya ta zo ga wannan shiri, sai kuma wani lokaci in mai kowa mai komi ya kai mu wani satin za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma mu kawo muku wani sabo. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma haɗin kai na abokan aikinmu da kuma waɗanda suka ba mu gudunmuwa wajen gudanar da kawo muku Goron Safiya, muke cewa mu huta lafiya.
Haske ya billo ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.